Oga Habib, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Ke 'yar wace jiha ce? Kuma me ya rabo da ke daga gidanku? Hassana kallon Habib ta yi daga inda take, ta ga ba ita yake kallo ba. Hankalinsa ma akan laptop ɗin gabansa yake ba a kanta ba. Hassana muryar tana rawa ta ce, "Ni 'yar Kano ce. Mamana da babana duk 'yan jihar Kano ne. Babana na da mata biyu. Matar babana tana da faɗa sosai, kuma mace ce mai son kanta da yawa. Babana tunda ya auri mamana, Allah bai bata haihuwa ba. Hakan ya sa kakata, wato mahaifiyar babana, ta matsa ma babana ya ƙara aure. Babana ya auri Umma Rabi da daɗewa. Allah ya bata ciki ta haifi Anty Jamila. Sai da Umma Rabi ta haihu uku, sannan Allah ya ba mamana ciki na. Tom, kuma ita ma Umma Rabi lokacin tana da ciki. Kusan tare suka yi rainon ciki ita da mamana. Mamana ta haihu da kwana 2, Umma Rabi ma ta haifo yarinyar ta mace. Hakan ya sa babana ya ce sai dai a haɗa sunanmu. Tom, mamana dama tunda ta haife ni ba ta da isasshen lafiya. Hakan ya sa kwana na 5 a duniya Allah ya yi ma mamana rasuwa. Babana sosai hankalinsa ya tashi da mutuwar mamana, saboda ya fi jin daɗin zama da ita fiye da Umma Rabi. Tom, mamana da ma ita ma ita kaɗai ce a wajen iyayenta, kuma Allah ya yi musu rasuwa da daɗewa. Hakan ya sa babana ba don ya so ba, sai don ba shi da yadda zai yi, ya ɗauke ni ya ba Umma Rabi ni, ya ce ta haɗa mu ta shayar da mu tare da 'yarta. Da farko Umma Rabi ta nuna ma babana ba za ta amshe ni ba, amma sai babana ya nuna mata dole ta amshe ni, tunda bai san wanda zai kai ma ni ba. Hakan ya sa dole Umma Rabi ta amshe ni. Ranar suna, babana ya sa mana Hassana da Usaina, ni da yarinyar Umma Rabi. Na sha wahala sosai a wajen Umma Rabi. Don ko kuka nake, sai ta ga dama take ban nono in sha. Kuma ko da zan riga Usaina tashi, in dai Usaina ta tashi tom, Umma Rabi sai ta ɗauki Usaina ta lallashe ta ta yi shiru, sannan ko da za ta kula ni. A haka har muka girma. Tunda na fara wayo, na fahimci Umma Rabi ta fi son Usaina a kaina. Babana da wuri ya sa mu Islamiyya. Usaina ba ta zuwa sai ni, saboda ni ko na ce ba za ni ba, dole za a tura ni. Tun ina 'yar ƙarama na iya duk wani aikin gida, don hatta wankinmu ni da Usaina ni ke mana. A cewar Umma Rabi ni ce babba. Babana duk lokacin da zai zo gida ya iske ina aiki, sai ya yi ta faɗa, ya ce Usaina ta zo mu yi tare. Wannan abin da babana ke yi shi ya ƙara jawo min tsana sosai gurin Umma Rabi. A haka rayuwa ta yi ta tafiya har muka girma, muka shiga secondary school. Tom, da akwai wani tican mu wanda yake kula da duk abin da ya shafe mu ni da Usaina. Sai dai yana yawan yi min complain akan wai Usaina ta fi ni tsafta. Ni dai ban taɓa faɗa mai wani abu ba game da gidanmu. Shi ne ya tsinto labari a cikin gari. Tunda Tica Kabir ya tsinci labarin halin da nake, ya zamana yake yawan yi min kyautar kuɗi sosai. Tica Kabir ke min hidima, hakan ya sa har babana ya san shi. Muna gama JSSCE, babana ya ce ba za mu ci gaba da karatu ba, aure zai mana. Tom, dama ita Usaina akwai wani da ke zuwa gunta, har ma ya yi ma babana magana. Ni kuma dama Tica Kabir shi ke so na. Shi ma ya nemi izini gurin mahaifina ya kuma bashi.
Lokacin da babana ya je ma da Teacher Kabir maganar ya turo manyansa gidanmu ai maganar aurena da Teacher Kabir. Teacher Kabir roƙon babana ya yi akan don Allah ya bar ni in kammala secondary school ɗina sannan. Kasancewar babana na son tarayyata sosai da Teacher Kabir, ya sa ya yarda da abin da Teacher Kabir ya ce. Ko da babana ya kai ma Umma Rabi maganar sai na gama secondary school sannan za a yi aurena, cewa ta yi ita ma Usaina a bar ta sai ta kammala sai a yi duka tare. Ai ko haka aka yi. Muna SS3 first term, babana ya sa ranar aurena da Teacher Kabir. Ita kuma Usaina da wani Jamilu ɗan layinmu. Umma Rabi ba ta son tarayyar Jamilu da Usaina ko kaɗan. Ba kamar ma da ta ga Teacher Kabir na yi min hidima sosai. Ita kuma Usaina babu abin da ke shiga tsakaninta da Jamilu na kyauta. Da akwai wata rana Teacher Kabir ya kawo min waya. Wannan kyautar da ya yi min ta ɓata ma Umma Rabi rai sosai. Hakan ya sa ta ce sai dai in maida mai waya, in ya auren ya sai min a gidansa. Babana ko da ya zo ya ji abin da Umma Rabi ta ce, hanawa ya yi in maida ma Teacher Kabir wayarsa. Hassana shiru ta yi tana goge hawayenta saboda wani kuka da ke son ƙwace mata, saboda tunowar rabuwarta da Teacher Kabir ta ƙarshe da ta yi. Hassana cikin murya mai kama da ta kuka ta ci gaba da magana kamar haka. Ranar da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata ita ce ranar wata Laraba. Iyayen Teacher Kabir suka zo gidanmu, wai ɗansu Kabir ya janye maganar auren shi da ni, ya maida ta kan Usaina. Ba ni ba, har babana ya girgiza da jin haka. Mamaki da al'ajabi suka cika shi. Saboda shi kanshi a sanin kanshi Kabir ba ma sa wani jituwa da Usaina. Sai yau rana tsaka wai a ce Kabir ya janye maganar auren shi da Hassana ya maida kan Usaina. Babana ce ma iyayen Teacher Kabir ya yi tom su bari zai ji daga bakin Kabir ɗin sannan. Ai ko haka aka yi. Babana kiran Teacher Kabir ya yi ya tambayi akan maganar da iyayen shi suka zo da ita. Buɗar bakin Teacher Kabir sai cewa ya yi, "Eh, haka ne, shi Usaina yake so." Wannan maganar sosai ta ɗaga hankalin babana. Washegari da safe babana ran shi ɓace ya je ɗakin Umma Rabi. Babana na zuwa ya kalli Umma Rabi ya ce, "Rabi, ina son ki san wani abu. Duk ƙulla-ƙullau da kika yi, kika maida auren Hassana ya koma kan 'yarki, tom tun wuri ma ki warware shi. Don ni ba zan taɓa aurawa Usaina Kabir ba. Gara ma ki sani tun wuri." Haka babana ya gama faɗan shi, Baba Rabi bata tanka mai ba. Abu kamar wasa ya zo ya zammana gaske. Don Teacher Kabir idan ya zo gidanmu fira, sai in ga Usaina ta je, ni ko gaisuwa ta baya amsawa. Abin ya daman sosai. Hakan ya sa na kai ma babana ƙarar Teacher Kabir. Babana kallo na yayi cikin alamun tausaya min, don ya lura ina son Teacher Kabir sosai. Hakan ya sa babana cikin lallashi ya ce, "Hassana, kin san dai wani baya auren matar wani ko? Haka kuwa wata bata auren mijin wani. In ji Hausawa sun ce matar mutum kabarinsa. Tom Hassana, don Allah kar ki tambayan dalili, don ni ma ban sani ba. Amma ina so ki haƙura da Kabir." Wannan magana da babana ya faɗa, ji ne kamar ya luma min wuƙa a zuciya. Don Allah ya sani ina son Teacher Kabir sosai. Ko don shi ne saurayina na farko? Kuka na fashe ma babana da shi jin abin da ya ce. Babana duk wata magana mai daɗi da zai faɗa min wadda za ta sa in yi shiru ya faɗa min ita. Amma ina, na kasa. Sosai kukana ya ɗaga ma babana hankali.
Ni ko kafin ka ce me sai ciwon kai, tsabar kukan da na yi, haka kaina ya yi ta min ciwo. A ranar dai da ciwon kai na kwana. Iyayen Kabir sun yi aike kamar me akan babana ya maida auren Hassana da Kabir kan Usaina ya ƙi. Umma Rabi ko ganin babana ya ƙi amsar maganar Usaina da Kabir, ya sa ta tura su wajen ƙaninta. Tom da yake shi ma ƙanin nata ga shi ga irin shi. Hakan ya sa ba tare da binciken komai ba ya amshi maganar. Nan dai ya yi jagoranci aka tsaida ranar auren Usaina da Kabir. Wata 2 masu zuwa. Wannan ranar na yi kuka kamar raina zai fita. Wannan kukan da na yi sosai ya tada ma babana hankali. Kafin ka ce mai hawan jinin babana ya tashi. Washegari da safe, shiru-shiru babana bai neme ni ba. Hakan ya sa na lallaɓa na tashi da kaina. Da kaina yake min ciwo sosai. Ina tashi ɗakin babana na tura na shiga. Ganin babana kwance kuma har na tura ɗakin bai tashi ba, ya sa na ƙarasa gun shi a ɗan tsorace. Kiran sunan babana na yi ina bubbuga ƙafar shi amma shiru. Kuka na fashe da shi don duk da ban san mutuwa ba, jikina ya bani kamar babu rai a jikinsa. Babana ya tafi ya bar ni, ya tafi inda ba zan sake ganinsa ba. Haka aka yi jana'izar babana, na yi kuka sosai don babana shine abokin shawara, shine abokin firata idan yana gida. Shine wanda abu in ya samun nake faɗa mawa, sai ko Tica Kabir. To shi ma an raba ni da shi. Bayan wata ɗaya da rasuwar babanmu, abubuwa sun cakuɗe min. Ga aiki na gidan duk ni ke yi, wanke-wanke, shara, girki, wankin kayanmu. Ana gobe ɗaurin auren Tica Kabir da Usaina na gudu, saboda zuciyata ba za ta iya jure ganin auren Tica Kabir da wata ba, ba ni ba. Hassana kallon Habib ta yi ta ce, "Oga Habib, wannan shine dalilin da ya sa na haɗa kayana da daddare na gudu, ba tare da kowa na gidanmu ya sani ba. Ko da na fita gida, lokacin duhu ya yi sosai. Tafiya nake, amma ban san ina za ni ba. Ga duhun dare ya fara yi. Gashi tsakaninmu da titi akwai nisa sosai. Haka na kama hanya ina tafiya ina sauri, ga damuwa da ta yi min yawa. Ga yunwa, rabona da abinci har na manta. Sai dai in na ji yunwa ta daman, in dama kunu in sha. Damuwa da yunwa da gajiyar da na yi ce ta sa na yanke jiki na faɗi ban sani ba. Shi ne kuka tsince ni a inda kuka gan ni." Hassana kallon Habib ta yi, ganin har yanzu bai fasa typing ɗin da yake yi ba. Ita fa gani take kamar ma duk surutun nan tana yin shi ne kawai, amma ba jin ta yake ba. Hassana kallon Habib ta kuma yi cikin fargaba ta ce, "Oga Habib, wannan shine dalilin barina gidanmu." Hassana ta yi maganar da daɗewa, don har ta cire ran Habib zai ba ta amsa ma. Sannan zuwa can ya ɗago kai yana kallon ta. Sai da Habib ya gama yi ma Hassana kallon cin mutunci sannan ya ce, "Ya sunanki ma kika ce?" Hassana bakinta na rawa wajen ba Oga Habib amsa da cewa, "Hassana dai, Hassana sunana." Habib kallonta yayi ya ce, "Hassana, ke ba abin tausayi ba ce. Idan ke abin tausayi ce ma, Tom ni ban tausaya miki ba. Kuma ni ba zan taimake ki ba. Duk wadda ta gudu daga gidan iyayenta, Tom yawon bariki ta fito. Don haka fitar min daga ofis." Habib ya faɗi maganar cikin ɗaga murya. Jikin Hassana rawa ya fara yi, don sosai ta tsorata da Habib. Hassana kuka ta fara yi. Cikin muryar kuka ta ce, "Oga Habib, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba yawon bariki na fito yi ba. Ko na zauna a gidan ba.
Tsawar da Habib ya yi ma Hassana ce ta sa ta yi shiru. Habib nuna mata hanyar fita ya yi da hannu ya ce, "Fitar min daga ofis na ce ko? Stupid kawai." Hassana da saurinta har tana ɗan tuntuɓe ta fita daga ofis ɗin. To masu.